لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya kawo mu wannan rana a wannan dare a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke birnin Gombe, bayan salatul isha, inda muke nazari a cikin ilmi na qawaidul lugha al-arabiyya, nahwu, da alhamdulillah mun fara daga menene kalma, menene ismi, fi'ili ko harafi. Muka ci gaba akan menene fi'ili mudari'i, fi'ili amri, fi'ili madi. Muka yi waɗannan, muka tafi, muka tafi har kan fa'ili, maf'uli, ko da sauran dai muhimman abubuwa irin su asma'ul ishara, da su irin su hal, maf'ulun bihi, maf'ulun li ajalihi, maf'ulun ma'ahu, ko zuruf, zarful zaman, zarful makan, da sauransu. Allah ya ƙara mana fahimta. Yana da kyau a riƙa nazari, ana bibiyan abin da aka yi in ba a so a manta. To gashi mun zo wannan littafi na ɗaya na sakandare, da darasin da muka yi da suka gabata guda biyu su ne mun yi fi'ili ajwaf, mai ciwon tsakiya, mun yi fi'ili misal, ajwaf mai ciwon tsakiya, misal mai ciwon farko. Sannan yau za mu yi annaqis, mai ciwon ƙarshe. Dama ciwo ko dai ciwon ƙafa ko na ciki ko na kayi, ba su kenan ba. In ka ce kayi, ya shafi kunne, haƙori, ido, waye. Ciki kuma ya shafi komai da komai, ƙafa kuma ba shi ne ciwon ba. To waɗannan cututtuka da harufa da yake kama harufa, to idan ya kama su yakan canja musu yanayi, kamar yadda in ciwo ya samu mutum yakan canja masa yanayi. Wani ciwo in na kafa ne zai sa ya ɗingishi, ko ciwon ciki ba kyau, ciwon kai fa. Saboda haka, haka harufan suke, haka ayyukan suke a Larabci. Allah taimake mu. To ga wasu misalai nan malam ya rubuta mana, Allah ya saka masu da alkhairi, malamai guda biyu da suka yi jihadi na rubuta wannan ko waɗannan littattafai. Sun yi na primary, sun yi na secondary, sun yi adabi, sun yi balaga, sun yi tahlilat da yawa na Larabci, sun baiwa wannan harshe gudunmawa ba kaɗan ba. Allah ya saka musu da alkhairi. Haka ake samu a cikin al'umma, wasu Allah ya hore musu yawan rubutu, wasu Allah ya hore musu yawan wa'azi, wasu Allah ya hore musu yawan koyarwa, wasu Allah ya hore musu yawan ibada, wasu kuma suna ɗan tattaɓawa kaɗan-kaɗan ko'ina. Kowa da baiwar da ya fi shahara a kai. Allah ya saka musu da alkhairi gaba ɗaya. To yau kamar yadda muka sani 2 ne ga wata ko?
Amma 29 ga watan Safar ko? To, bismillahir rahmanir rahim. 29 ga watan 2, 1446. 2 ga watan 9. Darasinmu na nawa yau? In akwai masu faɗa, in babu kuma mu ta yi kawai. 128? Allah taimake mu. Qawa'idu al-lugha al-arabiyya. To. Idan muka duba misalan da malam ya kawo mana littafin mu, za mu ga ina littafin nan? Za mu ga misalai ne annaqis. Na uku annaqis. الثالث الناقص. Annaqisu. Aiki mai ciwon ƙarshe. Idan ka ɗauki na farko ka ce khashiya, sai me? Faɗa min. Nahu. Ala. Ala, muje. Muje, muje. Da'a. Muje. Muje. Sama. Shikenan duka. To ku faɗa mana sai. Sa'a. Muje. Da'a. Muje. Muje. Sa'a, su ne duk waɗancan ne ko? To shikenan. To mu je ku gani, mu ga abin da yake faruwa idan an danganta wa aiki damir raf'il bariz. Mun yi shi a can a littafan primary, musamman littafi na uku, inda muka ce tu, kalmar tu ko ti ko tum ko tu ta ti, Tum, misali, tum. Na nusuwa. Waɗannan za mu ga akwai bambanci in an danganta su da aiki sahihul akhiri da wanda aka danganta da mu'talul akhir. Wannan duka mu'talul akhir ne ko? Ma'ana naqis mai ciwon ƙarshe. Ƙarshe kuma shine ƙafa dama. Ko? To, idan ka ce kataba, baka da matsala kai tsaye ka ce katabtu. Ƙara'a, baka da matsala kai tsaye ka ce ƙara'tu. Zahaba, baka da matsala kai tsaye ka ce zahabtu. To haka dukkan waɗannan damirun raf'il baris, katabta, katabtum, katabti, ko? Katabna, baka da matsala wannan ko kaɗan. To amma an danganta su ga ciwo mai ciwo fa, ko aiki mai ciwo fa, to nan ne ake samun bambanci. Shine dalilin da yasa malam ya kawo mana wannan. Kar ka ɗauka kamar yadda ake danganta su da aiki mai lafiya, in sun haɗu da waɗannan dama'ir, ka ce duk ɗaya ne. Akwai bambanci tsakanin aiki mai ciwo da aiki mai lafiya. Allah sa muna tare. To, duba annaqis al-amthila. Khashitu, kaga kai kenan. Khashitu. Idan mutane suna da yawa, sai ka ce me? A'a, kashina ne a gun naka? Khashu. Aha. Nahutu. Nahu. Alautu. Alau. Qadaitu. Qadaw. Istada'aitu. Istada'u. Kaga a nan da'a zaka ce da'autu. Wanne kullama da'autuhum. Da'au bil waw, tunda da'a ad-da'watu ne. To idan an danganta shi da fi'ili za'idi da harufa istada'a, ba da'a ba ne, istada'a. To wannan wawun zai koma ya'u. Saboda haka bai ce istada'autu ba, bai ce istada'autu. Sai ce me? Istada'aitu, istada'aitu. Qadaitu, qadaw. Istada'aitu ko istada'aitu, istada'u, istada'u. Samat albintu sumuwan. Sama daga sama'u ne, sama'u ba a sama ba? To sama ma ɗaukaka. Samatil bintu, diyar ta ɗaukaka. To wannan idan ka duba muƙabil, wato aiki muƙabilinsa, anti tas'aina, anti tas'aina. Amma idan saboda sa'a, sa'ayu, as-sa'yu da ya'un ko, to za ka yi magana da mace tas'aina, sai ka tabbatar mata da me? Ya'un ɗinta. Jayyid. Sai ka tabbatar mata da ya'un ɗinta. Anti tamshina, masha yamshi, almashyu, almashyu. To saboda haka sai ka tabbatar mata da ya'un ɗinta ita ma. Anti tad'ina, da'a, da'watu. To ita kuma wannan sai ka mai da waw ɗinta ya zama mai ya'un. Anti tad'ina, ar-rijalu yas'auna. Ar-rijalu Sa'a, yas'a, as-sa'yu, za a mai da ya'un ta koma me? Wawun. Ar-rijalu yamshuna, ar-rijalu yad'una. Yad'una, mata ma yad'una, maza ma yad'una. Inda babu bambanci tsakanin jam'in maza da jam'in mata, idan aiki mai illa ne, kamar afa, al'afu, da'a, ad-da'watu, afa ya'fu bil wawi, da na mace da na maza duk ɗaya, maza da yawa, mata da yawa, duk iri ɗaya ne, ba dama ka gane bambanci sai an kawo bayanin baya. Saboda haka yake ce maka, ne bayan illa an ya'funa aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikah wa an ta'fu aqrabu littaqwa wa la tansaw al-fadla bainakum. To, illa an ya'funa, ya'funa, shin mazan ne ko matan? Karatun zai ɗauko wanne? In kun laktum nisa wa qad faradtum lahunna fariidatan fa nisfu ma faradtum illa an ya'funa, fa nisfu ma faradtum illa ya'funa aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikah, illa an ya'funa. Idan matan suka yafe su bar muku, ko in mazan suka yafe su bar muku, duk ya ɗauka. Saboda haka malamai suka yi saɓani wurin wannan, saboda bambancin afa ya afu, ya afuna da na maza da na mata duk ɗaya. Za ku iya dubawa in kuna da buƙata. Ito, in kuna da buƙata, wani abin da ba dole ba, ba mai bin ku gida kuma ya ga ka duba ko baka duba ba, oho. Antuma tas'ayani, sa'a, as-sa'yu. To, musannansa sai ka tabbatar masa da ya'un dinsa. As-sa'yu ba da ya'un ba, tas'ayani. Antuma tamshiyani, ko ba haka ba? Antuma tad'uwani, shi ma ka tabbatar masa da wawun dinsa da da'watu. Alfatayatu yas'aina, yas'aina daga sa'a, yas'a, as-sa'yu, shi ma sai ka tabbatar masa da me? Da ya'un ɗinsa saboda niswa. Alfatayatu yamshina, almashiyu shi ma. Alfatayatu yad'una, kaga rijalu ma yad'una. Gabayan nan akwai rijalu. Rijalu yad'una, nisa'u yad'una. A'a, yad'una gashi ne yad'una bayan. Lamba ta 12 yad'una. To lamba ta 18 ma yad'una. Nan kuma rijalu, nan kuma alfatayatu ne. Kaga kenan kamar da na faɗa maka, kalmar yad'una da na maza da na mata duk ɗaya. So kar ka ruɗe, duk aiki mai wannan illa. To idan in ka zo rubutawa jam'i da na maza da na mata duk ɗaya. Wa akramak.
Lamba na 17 kuma
Yamshina, ai to wani bambanci ne. Yamshina na rijal ne, ba da wawu jama'a ba. Shi kuma wancan yamshina na mata, shi ya bambanta, bai kaman wancan ba. To, alhamdulillah, zan bar ku a nan, na da abubuwa. Ku karanta ka'idar, ko idan kuna da abin da ba ku gane ba, idan mun zo, insha Allah sai ku yi tambaya, sai mu maimaita ma in kuna so. Amma abin da za ku yi yanzu ba tashi ba ne. Ni ne kawai zan tashi. Yawwa, ku zauna, Ku ci gaba, za ku karanta ƙa'ida ɗaya bayan ɗaya. In kun karanta ƙa'ida ɗaya, sai ku duba misal ɗin, ku ce wanne ne. Ƙa'ida ta biyu, misal ɗin wanne ne. Ƙa'ida ta uku, har ku gama. Gashi na rubuce. Yayi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.